رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana. Yau muna ranar Litinin 14 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wacce ta daidai da 10 ga watan 10 miladiya 2022. To yan uwa, muna cikin taskar Maulidi munasaba da watan Rabiul Awwal, kuma yau muke wato farin ciki da ranar Litinin ɗin nan, saboda rana ce ta manzon Allah Litinin.
sallallahu alaihi Wasallam. Sallallahu alaihi.
Haihuwarsa Litinin, tsaga kirjinsa na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu Litinin, a Suratu Ali Imrana Litinin, a hijirarsa Litinin, kai Litinin Litinin ne, shi yasa yake yin azumin Litinin. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hikimar yin azumin da yake a ranar Litinin, sai ce rana ce da wuluttu aka haife ni, kaga wulada kenan. Yana yin azumin Litinin saboda an haife shi, yana yin ibada a ciki. To ita Litinin rana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Maulana Shehul Islam yana faɗa a haƙƙin Litinin: salli alal ithnaini ramzatu kulli sinaini wa sirruhu fi sinaini wa zaka sirrun azali. Litinin, Litinin, Litinin. To abin da yasa nake maimaita yau Litinin, yau Litinin ɗin ba Litinin ce, domin ranar 12 ga Rabiul Awwal na bana ta kama rana Asabar ne. To kuma mu a nan Najeriya, kamar yadda ƙasashen duniya, na ga lissafin ƙasashen duniya sama da ƙasa 40 ta yi maulidi, ƙasashe sama da 40. Da na ce sama da 40 ɗin nan, masu bibiya su bibiya, sama da 40, ba ma zan ce ma 50 ɗin ba, in ka je za ka ga sama da 40 ɗin har da ƙare-ƙare suna murna da lamarin manzo Allah. Ƙasashe na duniya na musulunci ma suna murna. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya tarfa wa garin Najeriya nono. Allah ya tarfa wa garin Najeriya nono da Shehu Ibrahim yake gaya wa Sir Abubakar Tafawa Balewa lokacin da ya kawo ziyarar samun yanci, yake cewa da Sir Abubakar Tafawa Balewa, na ji abokin aikin ka a Najeriya shine Azikiwe, shi Kirista ne, yana zuwa sallar Juma'a, yana zuwa coci, yana zuwa coci duk Lahadi. Shin kai ma kana zuwa Juma'a? Sir Abubakar Tafawa Balewa ya ce da Shehu Ibrahim, ina zuwa Juma'a kamar yadda abokin aiki na yake zuwa coci duk Lahadi. Sai Shehu Ibrahim ya sake gaya wa Sir Abubakar Tafawa Balewa, ya ce to tunda abokin haɗin ka, abokin aikinka a Najeriyance a duk ranar 25 Disamba, ranar Kirsimeti, ranar haihuwar Annabi Isa, ya sakafa ya raba a yi hutu saboda a gane rana ce mai girma a gurinsu. Shin kai ma kakan kasa ranar haihuwar Annabi Muhammadu, wanda duk ɗan Najeriya da musulmi da wanda ba musulmi ba, da Kirista da wanda ba Kirista ba, da musulmin gama gari da mumini da musuni, za a ce an baiwa wato ma'aikata Najeriya tana hutu saboda a gane ranar 12 ga Rabiul Awwal akwai musulmai a cikin Najeriya? Sabo ka Tafawa Balewa ya ce ba na yi, amma daga bana na sa hannu, tun ranar 12 ga Rabiul Awwal Najeriya sai ta yi hutu, kowa sai ya huta, ranar hutu ne. To ranar hutun bana ran 12 ga Rabiul Awwal a bana Asabar ce. To a ka'idar aikin gwamnati kuma, idan ranar hutu ta faɗo ranar Asabar ko Lahadi, to banda ita sai an je an tabbatar maka da sai abin ya fito fili, sai ka gane. Kaga sai abin ya zama ranar annabin kuma ranar annabin. Eh, a ƙwarai da gaske wajibi ne taska ta.
Kawo wannan. Saboda haka Allah ya saka shi Ibrahim da alhairi, Allah ya saka sa Abubakar Tafawa Balewa da alhairi, da sauran waɗanda suka taimaka irin wannan al'amura suka tabbata. Yau kan ranar Litinin ranar hutu ce, saboda haka kamar yadda ƙasashen duniya suke farin ciki da manzon Allah, mu ma ba ma wai maganar aban mu a baya ba, a dama ba ma baya, muna can gaba. Dan Najeriya ta yi gaba a lamarin ƙaunar annabi, domin Kano gaba take, ta yi nisa a lamarin ƙaunar annabi. Eh, ta yi nisa. Saboda haka ya Rasulullah, muna farin ciki da kai ya Rasulullah, muna farin ciki da zuwanka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi da farin ciki da shi. An ga annabi sallallahu alaihi wasallam a barki, aka tambaye shi taron maulidi mutane sun ce man fariya bina farina bihi, wanda dai ya farin ciki da mu muna farin ciki da shi. Eh ya Rasulullahi, muna farin ciki da kai ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka za mu waƙe ka ya Rasulullahi, za mu waƙe ka, muna farin ciki da kai ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Matsayin mu na wanda aka kama a duniya a ƙarƙashin tutar ka ya Rasulullah. Kuma muna Afirka, Afirka kuma muna Afirka ta yamma, Afirka ta yamma muna Najeriya. Wallahi malam, ba wai dan ina dan Najeriya ba, alaga mata malam, ba dan ina dan Najeriya ba. Eh, ba dan ina dan Najeriya ba. Eh, so so ne amma san kai ko? To annabi yana son Najeriya.
Sallallahu alaihi
Wallahi wallahi annabi yana son Najeriya.
wasallam.
Amma ba ina tuba ku masu bibiya ta a ƙasashen duniya. Kuna da yawa, musamman 'yan ƙasar Cote d'Ivoire. A cikin masu bibiyar karatuttukan waɗanda muke samun comment ɗinsu da abubuwa na kulawa, 'yan ƙasar Cote d'Ivoire mu dai su ne gaba. Amma akwai mutanen Libya, akwai mutanen Burkina, akwai irin na Mali da sauran dai gurare. Ban manta da mutanenmu da suke Saudiya ba gaskiya. Eh, kar ku ce na kai duka ne. Yawa, kada in tsallake wasu domin mun dai gode. Dawo kan magana ta. Annabi Muhammad yana son Najeriya. Eh, Allah ya shirya shi shirya haka. Me yasa da Allah tabaraka wa ta'ala ya tashi ba mu tutar Najeriya sai ya ba mu tutar da kalar ta annabi ya fi so? Allah wallahi kalar tutar Najeriya annabi ya fi son wannan kala. Ba ita ce green white ba? To annabi a kala, in an tambaye ka kai musulmi, a launi wani launi annabi ya fi so a duk tutura? Fari annabi ya fi so. Domin da shi yake yin likabari. Kwakwa yawa, sannan da kore. Annabi wato kalarsa ta farko fari, kamar yadda wannan rigar ta take fari fara, kamar yadda rigar ta take fara. To annabi yana son wannan kala. Sannan kamar yadda wannan abin da na zauna a kai, ka gan shi nan kore, ni ma na zauna akan green white. Eh, saboda haka mun gode wa Allah, mun gode wa Allah yan uwa. Yawa, yau ranar murna ce, ranar farin ciki ce, kuma da mu kullum mu a murna muke, domin ahalan bisharil farahi shahar zahabi tarahi wa makarina wal marahi shaharar nabiyil afdali. Saboda haka mun gode ya Rasulullah. Najeriya tutar ta tuta ce wanda annabi yake son kala. Mun gode. Yawa, an gane karatun? Yawa, to mun gode. To maulidi jiya mun taɓo kaɗan daga cikin halayyar manzan Allah. Ya kamata mu ɗora saboda babban muradi koyi. Allah ya ba mu ikon koyi. Yana daga cikin halayyar manzan Allah idan yana magana a ɗaraka jula sa'u. Sahabbansa da suke gaban manzan Allah tsit suke yi. Shine idza takallama a ɗaraka jula sa'u ka annama ala ru'usihim tayru. Wannan iya nan kaɗai duk musulmi ya kamata ya kula da nan. Ana karatun Alƙur'ani, ana karatun hadisi, ana karatun sira, ana wa'azi, ka yi shiru. Kuma ƴan maulidi su ne a hagu da wannan. A ta cewa mutane dan Allah ku yi shiru, dan Allah ku yi shiru. Ka ƙi shiru, ka zo wallahi tafiyar ka ta ba alheri. Idan ka zo gurin maulidin manzan Allah ana gaya ma manzan Allah kana hayaniya, wallahi ka bar gurin ka tafi gida ya fi ma alheri. Dan annabi ba wasa ba ne. Domin kar kai tsammanin annabi baya nan, annabi yana nan. In ana maganarsa almar'u ma'a man ahabba. Dan girman Allah ɗan maulidi muna haɗa ku da Allah da sako, ku daina bari a gurin taron maulidi sai an muku magiya za ku shiru. Shi yasa mu a al'adar mu wallahi ko duk taro in muka zo gefe muke samu mu zauna, nutsuwa muke da muradi. Allah ya san wannan.
Ba sai ka kutsa ba. In an baka guri a cikin kutsawa aka ba guri ka je, in baka san ba zauna a inda ka zauna. Taron na annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya san ka zo. To kaga haka yake a gaban sa, a gaban annabi. Dole sa ku kana ma ala rusu mutsai, ala rusi mutsai. Idan annabi ya yi shiru ya umarci sahabbai su magana sai su magana. Yajalisun fi halihim in takallamu takallama ma'ahum wa hawa in bai ku bai. Yujalisuhum fi halihim in takallamu takallama ma'ahum wa hawa in bai ku bai.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
Saboda haka shiru ake a fadar manzo Allah. Duk wanda yake sauraron wannan program namu zai ji kamar ba mutane a gurin. Mutane ne a gurin. Haka muka saba mu yi tsit. Wallahi ni a gurin wanda muka zo hatta yawan zuwa a yi ta gaisan wannan lafiya kwana biyu kaza kaza, so samu ne kawai zauna a inda kake. In kana son ganin malami ko ziyararsa kana da lokaci da zaka je ka ziyarce shi ayi in daga sai kake. Amma ita hayaniya ana tabawa a fagen maulidi to akwai kusakurai a ciki, amma dai annabi ya wani abuwa sabuhun anis zallati ne. Eh, sayyidina afuwun shi manzo Allah afuwi ne. Ya Rasulullah muna neman afuwa. Eh, daga nan yana daga cikin halin annabi yasbiru lil aribi alal jaboti. Sun rubuta lil garibi amma aribi ne. Annabi yana haƙuri da jahilan ƙauye wanda suka jahilci lamarin rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana haƙuri da su, domin duk wanda ya nesa to wayewarsa za ta ƙaranci, hankalinsa zai ƙaranci. Kuma ko a cikin birnin wanda yake jahili to wawa ne. Shi za jahilci babbar cuta ce. Allah ya raba mu da jahilci.
Amin.
To idan annabi ya ga bakon abu daga bakon mutum to yakan yi haƙuri. Ba za ka manta da hadisin nan na balaraban da ya fi tsari a masallacin Annabi ba.
Sallallahu
Bai sabai suka masa ba, tsawa suka daka masa ba, kai ba a fitsari ana ba a kaza. Annabi ce ku ƙyale shi. Ya gama ya ce ku ɗebo ruwa ku zuba a kai, shikenan hukunci ya zo. Kai bawan Allah nan gurin masallaci ne zikiri ake da sallah. Ya ce na gode Allah ma ni kai mun rama daga ni da ni da annabi Muhammadu mu kaɗai. Kaga wannan ma ai akwai haribi din a ciki. Yanzu duk mu ba mu a ciki. Amma dai shi annabi haƙuri yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan shine Allah ya fota abu sawotarsa. Eh, ai wato ai saka ai sakin murya wal gala gala da galatsi, maganganu marasa daɗi. A lokacin kaji maganganu masu kautsi to sai ka duba mutum jahili ne ko yaya aka ko yayi nesa da jama'a ne, sai kai masa abubuwa domin dan ka ga dan kariya yayi haushi ai ba abu mamaki ba ne. To saboda haka annabi yana haƙuri, yana lura da waye wannan, daga ina yake, hukuncin da wani zai a masa abubuwa wani in zai dukansa za a yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabina. To haka rayuwa take ta yan adam. In mutum ya ma wani abu sai ka duba to daga ina yake, ya kamata kai masa abubuwa ta wani ɓangaren. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya hantara kadimai, baya cewa da shi me yasa kai kaza, ta zai ina ma dai da kaza aka yi da sai kasance. To sai a da masu fahimci wannan. Manzo Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ya ce da an yi kaza da abu kaza ya kasance. To in sahabbai suka ji annabi ya ce da kaza ne da ya fi kaza, to wannan ɗin kuma sai su sun gano yaran annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana aka ce da manzo Allah ya addu'a ga kafirai saboda sun masa izgilanci, sun masa rotse a ɗaiba. Aka ce kai addu'a ga waɗannan kafiran a nake su, sai ce a'a, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Ai jahilai ne, ai shine la ya'lamuna. Saboda aka ce kai la'akari shi yasa ko a guraren da aka hana fitsari ko bayan gari ko wani abu sai a rubuta an hana kaza ana wanda ya san karatu ya zo gani to kaga wa mako namu azumi da shi a gurin. Kaga an rubuta an hana kaza, sai mutum an masa an sa masa uzuri sannan sai ya hukunci a kansa. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai bai san ni ba, bai san annabi ba. Gashi yanzu duk gurin sun zama musulmai, sun zama masoya annabi, yi jikokin jikokin sa, amma da har da awa za su yi ma.
Sallallahu
Eh, bayan ku kakannin ne suke wa annabi irin wannan, amma ya haƙuri bai nike su ba. Kaga wasu annabawan ai kaga ba su hakuran sosai ba, da hakurin ya kare da tura ta kai bango zai wani annabi ma zai da Allah ka duniya da ruwan sama tare da girman sa da darajarsa, kamar annabi Nuhu. Annabi Musa kuma ka kamar Karuna ai ƙasa ce ta kama shi, yana Musa zumunci zumunci ce ba za a yi ba.
Sai da aka fa kasawna bihi wa bidarihi al-ardh. To amma annabi ya ce Allahumma li qaumi fa innahum la ya'lamun. Yace ai aiko ni ne, ni rahama ce aka aiko ni. Shi manzo Allah rahamar Allah ce. Indai kana neman mawahibu rabbil arshi da Muhammad wa rahmatu aw rahimu ba karima. Shi annabi shine rahamar Allah. Ita kuma rahamar Allah da mace wa rahmati wasi'at kullu shay'in. Rahama ta wadaci kuma, wato ana nufin annabi ya wadaci kowa. Dan rahamar Allah annabi Muhammad. Eh, ba ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya rasulullah. Eh, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya ni'mal mabrur ko. Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Eh, annabi ba mai alfasha ba ne, baya alfasha annabi. Annabi ba marowaci ba ne, annabi ba matsoraci ba ne. Eh, domin wasu abubuwa daga halayyar ɗan adam ba sa sa ɗan adam ya ci gaba. Da rowa da tsoro da kwaɗayi. Da rowa da tsoro da kwaɗayi. Allah ya cire mana su. Eh, da rowa da tsoro da kwaɗayi. Duk waɗannan ba ɗabi'un annabi ba ne. Wala bakhilan wala jabana, ba wala jabana, ba matsoraci ba. Ba rago ba ne. Annabi yana wa mutane wa'azi, yana gargaɗar su. Amma ya fi su takatsantsan kuma da abin da ya faɗa. Wato wani sirri ne na wa'azi. Duk mutumin da zai ce mutane Allah ya ce annabi ya ce, to kai ƙoƙari ka kamanta aikin tukuna, kai ne wa'azi. In ba ka yi, baki ne ya faɗa ta mata kunne zai wuce. Amma idan kana yi abu ya zo daga zuciyarka da gaske, wallahi zuciyar ɗan adam zai shiga. Sai ga an karɓi abin, an yarda da abin, kuma abin ya yiwu. Saboda wanda yake faɗar abin daga zuciyarsa yake. Yanzu kamar mu ce ƙaunar annabin nan da muke da hidima, ai da gaske muke. Shi za duk inda muka je ko ba a maulidi a gurin, in muka yi ɗaya biyu sai ka wasu shekaru guri ya ciki. Saboda wallahi da gaske muke. Kuma dan zatin Allah muke wannan aiki, ba dan ka ba mu wani abu ba, ba dan mu je gari ka ba mu kaza ba. Yawwa, muna yin wannan lamari ne saboda kullum mu dinga tajdidin imanin mu da jin manzon Allah. Domin shi aka ce mu kalla, mu kwaikwaya. Saboda haka annabi yana wa'azi amma yana taka tsantsan, yana bin dokar. An gane yayi. Wani malami ne aka wata mace ta kawo masa ɗanta ya masa addu'a. Yaron yana da bala'in san alewa. Mayan zaƙi ne yaron, yadda ka san shazu mama. Alewa yake sha. Eh, an gane? To da aka zo gurin malama aka ce, sai ta ce Allah gafarta malam, yaron nan ai masa addu'a maitar alewar nan ya daina. Sai malam ya ce ki dawo sai gobe. Ta tafi sai gobe ta dawo sai ya addu'a. Sai ba ma ta yi ma kai yaro ka daina shan alewa, sai ce ya daina. Kuma bai sake ba. Sai ake tambayar sa me yasa kace sai da aka zo jiya kace sai yau? Sai ce a jiya lokacin da ta zo ta ce in yi addu'a yaron nan ya daina shan alewa. A lokacin ni ma alewa ce a bakina. Eh, ni ma a lokacin alewa ce a bakina nake sha. Kaga in ya ce daina to ba zai tasiri ba, ba zai daina ba. Amma a lokacin baya sha. Shi malama sai ce a daina, sai aka daina. Abinda muke so a kawo, idan malami yana wa'azi ikhlasan liwajhin lahi, daga zuci yake gaya wa mutane, wallahi zuciyarsu ce take karɓar wa'azin. Amma an ka zo kai ta hayaniya, magana a tara ta da magana kawai sunanta magana. Kawai wani ma kana yana ƙarya. Kana magana kana ce ayi gaskiya, kuma ya san kai magareci ne. Ayi amana, ya san kai maha'inci ne. Kawai za ta kaji malam yau akan kaza ya huɗu ba. Kaman ba ta malam ba. Sai ka yana cewa malam riga. Saboda haka irin wannan shi annabi ya koya mana cewar yana wa mutane wa'azi amma yana fin su taka tsantsan akan abin. Annabi bai taɓa zaunawa ko ya miƙe ba sai da zikirin Allah. Annabi wato shine sayyidina zikirin lahi. Awwal mazkurun wa awwal zakirin. Wa awwal mazkurin wa awwal zakirin. Shine farkon wanda Allah ya ambata, shine farkon wanda ya ambaci Allah. Shi fa manzo Allah tsakaninsa da Allah ba nan baka ake. Eh, ba nan baka ita ce tanka. Yewa Allah, Allah ya masa. Allah ya masa, yewa Allah. Ya ambaci Allah, Allah ya ambaci shi. Ya kare lamarin Allah, Allah ya kare shi. Eh, haka ake. Eh, sai a zikirin Allah. Yana tafiya shi kaɗai ma a tsakanin maƙiyansa, baya damuwa da su. Yana amincewa da Ubangiji, ya dogara ga Allah. Eh, yana ziyartar kabarurruka annabi, ya zurul qubura. Sunnar annabi ce ziyarar kabarurruka, annabi yana ziyarar kabarurruka ya je musu addu'a. Assalamu alaikum diyara qaumin mu'minin Insha Allah wa inna bikum lahiqun. Sai da Aisha ta ce yana zuwa makabartar nan ta Garkadi. Eh, yana zuwa makabartar Garkadi ya je ya addu'a. Kaga ziyarar kabari sunnar Manzon Allah ce kenan sallallahu alaihi wasallama. Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah Allah.
Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah.
Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah.
Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah.
Annabi yana zuwa ziyarar kabarurruka. Akwai abin da muke so mu kawo nan. Ziyarar kabarurruka sunna ce? Eh, tabbatacciya aikin manzo Allah. To kenan mun ziyarci kabarurruka sunna muka yi. To idan ku ziyarar kabarurruka kana Najeriya, ka ziyarci makabarta, ka ziyarci kabari, a ce me dalili, ka ce annabi yana yi. To ashe ziyara kuma annabi ita ce tafi kowace ziyara kabari kuma. Akwai daga ziyarar kabarin annabi ita ce tafi kowace kenan. Ita tafi kowace, kar ka kawo mun wani abu. Kar ka ce mun fis, ka yi tsit. Yana ziyarar kabarruka. Amma ya ce da ya hana, amma yanzu ku yi, bai na tuzakirukum al-akhirata. Tana tuna muku lahira. To a lahiran ka yawa za ka samu manzo Allah. Ita fa lahira tun daga wannan reception din da ake ajewa na kabari, barzak, wurin mazaunin farko, annabi za ka fara samu. Sannan ka gama cinye jarabawa to sai a ce kai dan aljanna ne, amma dai zauna a kabarin. Akwai ran da za a taro gaba ɗaya, akwai ranar taro. Wallahi sai an zo gurin taron. Ranar daɗa bayyanar da manzon Allah. Min al-layli fatahajjab bihi nafilatan laka asa ayyaba asaka rabbuka makama mahmudan. Da ba haka ba ai za a tattara mutane da mutum ya mutu a ce kai dan aljanna ne tafi. Wani dan wuta ne tafi, amma a ce a zauna tukuna. Akwai ranar taro, dan jira. Tun jiran ake a yanzu. Billahi lazi jira ake. Kuma ba wai jiran ba iya lokacin da manzo har sa Annabi Adamu suna can suna jira da mutanensa. Mutanen Annabi Musa, Annabi Nuhu, da su annaba suna jira za a zo ranar da taro za a yi a nuna matsayin na annabi ne. Ranar ta annabi ce. Allah ta kashe Ibrahim. Ya ce a irin wannan rana, ranar da Allah zai tajalli da abin cikin rana ta zo dab da kwakwalwar mutane tana da barbasa. A ce da annabi Adam ya je lalama Allah ya ce a'a. Annabi Ibrahim a ce lalama Allah ya ce a'a. Annabi Nuhu a ce lalama Allah ya ce a'a. Annabi Musa, Annabi Isa, duka. Ƙarshe dai rana annabi shi. Ranar da wuta za ta zo tana wuni kura, ni kurar sarki, ita galadima, wancan da mai wuta. Annabi ne zai zo yi ceto. Shehu Ibrahim ya ce wa ya waya mana amsa Muhammadu kasamu. Ya ce billahi lazi a ranar nan kai can wanda aka ce wai shi abokin faɗan annabi ne. Shi da annabi yake gaba. Har ta yi ya shiga wutar kurum. Tun ma tun farko haka yake. Ashe a ranar kana gaba da annabi? A ranar kana gaba da annabi? Kai canka. Wuri ya Rasulullah muna ƙaunarka. Eh, a ƙara ƙauna, a ƙara ƙauna. Eh, to da haka wato annabi sallallahu alaihi wasallama yana ziyarar kabarurruka, yana yin sallama a gare su, yana nema musu gafara. Manzo Allah madawamin sakin fuska ne, salkul wuri kenan. Duk malamin da zai koya ma gaba, ka ɗora dankwara ka cikin haushin mutane ba kai ba su. An samu mutanen da suke koya yara matasa gaba a cikin addini. Ka gaba abin da kai wa yaro, wai an koya masa wai kai mushriki ne, kai kafiri ne, kai dan bidiya ne. Kullum a cikin ɓacin rai bala'i, daga ƙarshe a ba su makamai. Bayan ɗauke tausayi, shi manzo Allah da'imul Bishir ne wa ɗarƙir waje. Madawwamin sakin fuska ne annabi. Shi za shi waran ya ce kai ni zamani na bai zo da turbina ba, ni ba mai turbina ba ne. Zamani ya ɗalƙul waje ghairu mukaddarin aruwa gadu da'iman lan ukammada.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Zamani ya ɗalƙul waje, zamani na sakin fuska kawai. Ghairu mukaddarin. Ni ba mai turbunewa ba ne, mu ba mu turbune ba, kullum a murna muke kawai. Wani can zai koya ‘yan yara gaba da kiyayya da turbunewar rai, ɗaure fuska. Mu ba koya mana haka ba.
Alƙul waje ubangidan mai koya mana, saboda da annabi yake koyi. Annabi da'imul bishir ne, sakin farin ciki, alƙul waje sakin fuska ne. Hasan al-ashirati mai kyakkyawan zama ne, annabi yana kyakkyawan zamantakewa. Hatta da azwaji, haka matayensa ana yin kakaci annabi a cikin gida, ba turbine fuska ake ba. Eh, malam ma Rabi baba yana, ma Rabi da wasu baba yana cewa a cikin waƙarsa sarka yana cewa kar ku turbine fuskokinku kamar masu yin azumi dore dan amina, wai kar ku turbine fuskokinku kamar masu yin azumi dore, mai azumi dore ana ga mana. Ashe da kan dore yake ga rana ga ranar ta April ce, dama rana ba ta faɗuwa da wuri, kuma dama Allah sa daga shan ruwa bacci yayi. Idan na gama isha ya faɗi ya tashi bai karya ba. Eh, an gane yayi. Yanzu wannan ka same shi wajen ƙarfe 5:30, ai sai dai kai hayya hayya kawai ka gudu. Eh, to saboda haka ku turbine fuskokin ku, zamanin annabi sakin fuska ne. Kyau islami shi sakin fuska yake yi. Eh, dalbar wajen gairu mukaddarin a uku a gadu. Ina kaiwa safiya, ina kaiwa yammaci, ina kaiwa yammaci, ina kaiwa safiya da'iman har abada lan ukammada, ba na daure fuska. Mun gode. Eh, ba annabi sallallahu alaihi wasallama baya faɗar abu dan in ko ka faranta masa rai in yi abu daman Allah ne ce yayi. To haka ma wanda ya ɓata rai din ba wai a cikin ɓacin ran aka yi magana ba, haka Allah ya ce. Eh, sai gaskiya. Idan yana wa'azi idan sa yakan yi ja yana ɗaga sautinsa kamar mai gargaɗi ga wato rinduna. Baya yin fushi dan karan kansa, baya taimakon kansa shi sai ya ɗaukar sa dan karan kansa. Idan ya yi farin ciki sai ga fuskarsa tana wal wal wal, eh, kamar yankin farin wata. Baya barin kowa ya tafiya a gabansa, sai wato baya barin kuma kowa ya tsaya a bayansa, ana tafiya banga banga ne a tafiyar manzon Allah. Yana cewa da sahabbai ku bar bayana saboda mala'iku, fallu da haril mala'iku, ku bar bayana saboda mala'iku. Ba wanda zai kira annabi sai ya ce labbaika ya rasulullah. Yanzu ya ce min labbaika. In dai kace ya rasulullah, manzo Allah zai ce ma labbaika. Wannan tun yana aido hayati da kuma bayan aido hayati. Duk wanda ya kula annabi, annabi sai ya kula shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ku tattara dalilo fa itace. Yi kuka yace yana ƙaunar annabi, annabi zai ce ranka ya daɗe ya kake so. Ku tattara dabino ya mutum. Ruwan zarfi annabi ya tobi, ruwa ya zama ruwan daɗi. Kai ake nabi ka kula da annabi ko ba ka da daraja yanzu kai daraja. To gashi nan muna ta ganin ta. Saboda haka mun gode wa Allah. Lamarin annabi ake kulawa malla azaru ainu hakafu kullama yukhafu alaihi wala du yuqarsu. Fa inna atna al mustafa ainu kimiyya. Kulawar manzon Allah ita ce tsananin sinadarin ci gaba. Annabi yana ɗisa maka sinadarin albarka, wallahi kayi albarka. Ya Rasulullah. Kaji da labbaika. Waya jalisu da akali mal abid, yana zauna tare da bayi. Da bayi a wurin cin abinci, ma'ana ba yana jan masu rauni a jikinsa. Saboda shi rahama ne. Abin da yasa zaka kaman ba a cewa ba a ai shi me akwai ko mai mulki. Ai shi can mutane ma suka tafi. Yawa, annabi dai yana mu'amala da kowa. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Don kuma lokaci yana kallon mu a wannan rana da muke yin hutu a Najeriyance, yau ranar maulidin hutun maulidi a Najeriya. Mun sake maimaitawa ne dangane da wanda yanzu suka same mu. Eh, yau ake hutu kuma yau Litinin. Ai wannan rana da daraja take. An gane yayi. Saboda haka za mu yi manzon Allah a barkun. Eh, za mu yi manzon Allah a barkun gaba ɗaya. A barkun badana.
والبرابي يلمه وأمن رأى الإني يلمه البرق يلمه لما تبوانا ويكهيت سبابة ورقرق دمع ساعة الحي يدعو تذكر أيام سوى ويكرمة ولم يبق إلا لوعة وتوجه سقى الله أرضا بالمدينة إنها وعدوا لأهل في الخلق يربه ديار حبيب الله وهو أمينه ديار بها وتذكارهم للقلب مرأى ومرده، ديار لعلى القلب خلقا وشركة، ديار لمن في الخير يؤتي ويمنع، وأكرمهم نفسا وسيرا ونسبة، وعلما وآدابا وأتقى وأرشع. فقد كان غير الخلق فخما مفخما، ولا هيبة ولا ملك فيه تقلب، وأزهار لون أدعج العين تزدري بعين ما عند القبيلة تردم، وأنجل عين على الشعر واسع، نبي رسول الله والملك أوسع، أسد وأقرا والهدى مدور، وليده كاسا وسلم وسه، ومنكبه آذن به وإذاؤه بكم ورق القلب المربع، كذا عبل وعبل ذراعه، مرحب راحات والانوار تلمع، وسائل أدراب وغير مشذب، عظيم كراديس من الخلق أربع، وأشرب سريع تبسم ينجلي، كحب غمام أو لك الملك يلمع، وهامته عظمى شعر ترجل، وكافي طرف ساكت فهو يخشع، وآذانه موصولة بتفكر، وإن قال قال البصر والحق يرفع، وينظر نظرا وعن الأرض غالبا، يسوق سحابا والملائكة تتبع، وجل رسول الله يشبه دمية، إذا برق الأشعار يبدو ويلمع، وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقه، ومثل رسول الله لم يعلم الماء، وأعلم خلق الله أعدل خلقه، من الناس أزكى بل من الناس أرجع، ويخدم للعالين يكسف نعله، ويقطع الأعمى وهو للصوم يرقى، أشد حياء وهو يأتي لمن دعا، ويرغب للمولى إلى الحق يرجع، ولم يتورع عن حلال ولو على، ولم تلقي في قلب الوجه يشبه، ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا وهلالا لن يتخلقوا، كذلك في الملبوس والطيب فائه، يجالس أقواما والأسود ترفع، ويمزح أحيانا يولف مرة، وما ملكا قد فشان أرفع، وما حقر المسكين يدعو جميعهم، وبالله مولى الخلق الخلق يلمع، وأكرمه المولى أجل كرامة، وقصصه من للخلائق ينفع، عليه صلاة الله ما ظن شارق، وكان الأمامات على الكل تزدهر، ومرتد المدار عن ساعة الذي يزخرف أمداها ويشو ويزدهر، وآل وأصحاب مدى قول شيء أبرق بدانا والمرابي يلمع.
Alhamdulillah, akwai Maula ajalla karamatin. Na ji wani a cikin ya ce ajalla karamatan. Eh, kai ne? Yi wallahi kai ne. Ka koma ka duba haddaka. Wa karamu wal maula ajalla karamati. Allah ya girmama shi ne mafi kololuwar ajalla karama. Ajalla din mudafun ne, mudafun ilai shine karamati. Ajalla karamatin, mafi girman girmamawa. Allah ya girmama annabi. Tuntuna aka gama. Saboda haka dan ka samu wani kucaki kazami yana kalle kalle shine kaskantacce. Annabi ya ɗaukaka. Allah ya mana sutura. Amin. Kuma sai na Rasulullahi. Allah ya bar mu da manzan Allah. Allah ya kara mana ƙaunar manzan Allah. Da dukkanin iyalan gidansa da sahabbai da bayan Allah. Allah ya mana sutura da'ima. Allah ya bar mu masoya Shehu Tijjani, yan Tijjaniya na gaskiya. Masoya Shehu Ibrahim yan faila na gaskiya. Allah ya saka shi mu da alheri. Kuma wannan zawiya Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Ya fifita ta da nazzama ta. Allah ka yi mana ka ƙara. Wannan tsarin gidauniya da muka fa shekaru da yawa da tsara matasa akan su je su yi ilimin addini da na zamani da sana'a, akan haka muke, kuma Allah ya ƙara mana haka. Domin idan baka da waɗanda zaka ce su yi su yi, to ba za ka kai ko ina ba. Amma in dai zaka iya cewa wasu su yi kuma su yi, ai alhamdulillah. Wanda ya yi tsaya daga gefe bai samu damar yi ba, kaga ana da buƙatar shi ya yi ko ya kafa ko ya shiga inda za a yi haɗaka da shi, domin mutum ya tafi shi kaɗai ba zai kai labari ba. To a nan ne muke maimaita godiyar mu mala ko mutane suke tura ma wato sako a gidauniya a akawun ɗin zawiya na Jaiz Bank. Akwai wani babban mutum a nan Kano yake, ba za mu faɗi sunansa ba, amma ɗan manya ne, domin haɗuwar Sarki Alhaji Abdullahi Bayero da Shehu Ibrahim a aikin hajjin da Sarki Alhaji Abdullahi Bayero ya yi. A wannan tafiyar da Sarki Alhaji Abdullahi Bayero, mahaifin Khalifa Sanusi na farko, mahaifin Ado Bayero, kasan shi ne silar zuwan Shehu Ibrahim Najeriya. To a wannan tafiya tare da Sarkin Kano aka tafi da jikan wannan mutum da ya turo wa gidauniya kuɗaɗe. Wanda suka san shi jikan wannan mutumin ne, shi wanda ya turo ɗin jikan wancan abokin Sarki Abdullahi Bayero ne a wannan tafiya. Ba sai na faɗa ba, mabiya tarihi za su gano kowa nake nufi. Da kakansa aka yi wannan tafiya aka haɗu da Shehu Ibrahim. Kuma da Shehu Ibrahim ɗin ya zo ma, da Shehu ya zo da complimentary card tun a lokacin, ta hannunsa wannan complimentary card ya je, ya ce ai malamin nan ne da muka haɗu da shi. Shi yake gaya Sarki Alhaji. To kaga dan ya shiga cikin wannan gidauniya tamu, dama aikin su ne. Aikin su ne. Karamci su gashi, kuma su kansu jikokin Bayero su ma muna tare da su, Allah ya sani. Da su ake komai, jikokin Bayero. To saboda haka da sauran bayan Allah, saboda haka yan uwa, mu wannan gidauniya ba wai ta muka yi wani dan ka ji karatun mu dole, a'a, a tsara muke mala, duk gunda ba su da tsari ba za su ci gaba ba. Wannan gaskiyar magana ce, duk inda ba su da nizami, man kana za au man za yakunu ka Ahmadin, ko man kana au man za yakunu ka Ahmadin nizaman al-aqil. A wannan kala da muridi wanda wace ce waye ya fi tsari fiye da manzon Allah akan gaskiya, wato shi duk gaskiya ka sai kana da tsari. Saboda haka lokaci da ya riga yayi, za mu sake maimaita sunan wannan gidauniya tun da ma abun haka ne, amma tuna mu yau dan ban musu godiya ba, ko kuma waɗanda ba su faɗi sunayensu ba. Wanda ya ji mu faɗi sunayensa ba, wala Allah turowa ya kawai ya shiru, shi ma ɗin ai ba haƙiƙanin sunansa muka faɗa ba, amma dai ya san mun an gaya mana sakonnin da ya tura ciki, mun gode. Jikokin suna da yawa. Eh, jikokin suna da yawa kuma kowa ya oho, amma dai kai jikokin Wali Suleimanu ne.
Na'am.
Ko ba shi ne sarkin ba? Daga cikin jikokin Wali Suleimanu, gara ma da ɗan fito da ku je ku yi bincika. Ku jikokin Wali Suleimanu kun ba da gudunmawa, wani daga cikin ku ya ba da gudunmawa yana bibiyan mu. Allah saka masa da alheri. To ga sunan kan akawun ɗin gidauniyar nan. Gidauniyar yaɗa ilimin addinin musulunci da soyayyar manzon Allah. Shine sunan kan akawun ɗin. Lambar akawunt 000 4121725, Jaiz Bank, 000 4121725, Jaiz Bank shine account ɗin. Sai wanda shine ma'ajiyinmu Wanda gida ya aminta da shi. Allah ya ƙara mana aminci.
Amin.
Duk mutanen mu mun aminta da su. Kowa dai bari akwai aikinsa, kuma ba za a ce kowa sai ya yi aikin kowa ba. Shine Awwalu Ali, ka iya taba shi duk abin da ka sa a ciki, ka taba shi sun shiga. 070 lambarsa kenan, 63697889, 07063697889. Awwalu Ali sunansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya bar mu da ƙaunar annabi. Jama'a, happy maulud, happy maulud a Najeriya. Muna farin ciki yau Litinin ba aiki. Eh, ko kai ne wa dole kana hutu. In ma kai maulidi ka in ba kai ba an maka. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Kai ga lambar wayata na ɗaya ban ba ko?
Na'am.
Zero, lambar wayata 070 36 23 27 21. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.